Masu kamfanonin sada zumunta ɗin, to ban sani ba su suka nome, eh, ko kuma su wanda aka ce Najeriya ce gaba ɗaya ta nome wannan miliyan 13 ne ina jin. To ban san takamaimai waye nome min account ɗin nawa ba. Sun dai bani cikin damuwa wanda har na fara ji yanzu a zuciyata cewa anya ba zan haƙura da wannan harkokin nawa na harkar taimako ba.
Manyan kamfanonin fasahar zamani a duniya, kamfanin Google da Microsoft da kuma kamfanin sada zumunta na TikTok, sun sanar da goge shafukan sada zumunta da suka haura miliyan 13 a mallakin 'yan Najeriya. Cikin waɗanda aka ce lamarin ya shafa har da Fauziya D.
Na'am.
Suleiman, mai neman ruwa marasa lafiya taimako a arewacin Najeriya a shafukanta na sada zumunta. Malama Fauziya, barka da shigowa tattaunawa da DW Hausa.
To, to barka ka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To kamar yadda muka buɗe a cikin shirin, an ce shafin ke yana cikin shafuka sama da miliyan 13 ɗin nan da aka goge. Kamar yaya kika ji da kika fahimci cewa shafin naki yana cikin waɗannan shafuka da aka goge?
To magana ta gaskiya ina cikin damuwa. Damuwa ma mara misaltuwa, domin shi wannan shafin nawa ba shine wannan karo na farko da aka rufe min ba. Akwai main shafi na wanda wani shekara kusan 10 ina da shi, wanda nake da mabiya a Instagram kenan, nake da mabiya sama da wajen mutum 500,000 nake da su. Na waye gari an rufe min shi. To sai na ƙoƙari a cikin ina jin watanni 3 ne zuwa 5 dai haka, za a yi wata 6 haka, sai na fara buɗe wannan. Yanzu ya ɗan fara girma, ina murna na kusa samun mabiya sun kusa kaiwa 40,000. To kuma kawai shekaran jiya na waye gari kawai sai na ga an ce an dakatar da shi. Sai an yi reviewing ɗin shi, cewa za su yi reviewing ɗin shi, idan ya karya ka'ida ta su ta wannan Instagram ɗin za su bashi, in bai karya ka'ida za su bashi, in bai karya ka'ida ba. In kuma ya karya ka'ida to za su rufe shi permanently.
To amma ke me kike ganin a ganin ki me kike ganin ya sanya waɗannan shafuka goge shafin naki na Instagram misali kusan har sau biyu yanzu kenan?
Shine halin da ake ciki yanzu. Wallahi kusan na biyu kenan. Kuma a can shafi na ma na Facebook, main shafi na shi ma profile ɗina na Facebook, shi ma yanzu a dakace yake kusan watanni 3. Shi ma wanda nake shi ma da mabiya kusan su ma 500,000 da wani abu, shi ma sun dakatar min da shi. Yanzu sai da feji na wanda ina ta sanin na nake amfani da shi lokacin ina Saudiya ma na da na fara amfani da fejin. Yanzu dai na kusa kaiwa 90 da wani abu followers, sun kusan 93,000. Amma sanda na da kan shi lokacin yana 60,000 da wani abu ne. To amma a hankali mutane suna bibiya. Saboda haka ni wannan social media sun sa ni a cikin damuwa ƙwarai da gaske. Ina jin kwana biyun nan ma ban yi wani nishaɗi ko na ji wani daɗi da farin ciki ba, wallahi ina cikin damuwa saboda ina murna cewa shi wannan da na sake na Instagram ɗin, wancan main account ina da komai nawa yake kai, duk wani rayuwata da tarihi na da hotuna na da komai yake kai kusan shekara 12, sun dakatar min da shi. Sun yi disabling ɗin shi. Nayi na yi na yi na yi in da shi. Akwai wanda suka ringa bi na ma akan cewa za su iya damun da shi in ba da kuɗi, ban dai ba da ba. To sun ta min ƙoƙari, to sun ce ba zai dawo ba. To sai na fara ƙoƙarin raya wannan. Sannan na koma kan wannan ɗin, shi da asalin na foundation ɗinmu ne na Creative Helping Needy Foundation. Na fara amfani da shi. Yanzu ya kusa tara followers 140,000. To kawai shekaran jiya ina waye gari da safe kawai sai na ga an ce an dakatar da shi shi ma.
To ma'ana kenan yanzu ke a iya cewa kin shaida cewa tabbas lallai waɗannan shafuka sama da miliyan 13, miliyan 13.5 da aka ce an nome, kin tabbatar da cewa abin nan ya faru.
A na tabbatar mana tun daga shi ne ya faru a kaina. Amma ni ban san cewa Najeriya ce ta nome ko kuma su masu social media handle wannan din namu ba. Misali irin su Instagram ɗin, irin su YouTube, wato ina jin Meta kenan ko shine kamfanin, eh, masu kamfanonin sada zumunta ɗin.
Masu kamfanonin shafukan sada zumunta.
To ban sani ba su suka nome, eh, ko kuma su wanda aka ce Najeriya ce gaba ɗaya ta nome wannan miliyan 13 ne ina jin. To ban san takamaimai waye nome min account ɗin nawa ba. Sun dai bani cikin damuwa wanda har na fara ji yanzu a zuciyata cewa anya ba zan haƙura da wannan harkokin nawa na harkar taimako ba.
Ke a ganin ki, na yi tambaya ɗazu, ke a ganin ki me yasa waɗannan shafuka suka goge miki, suke bi suke goge shafukan naki?
Abin da nake tunani yake kawo wannan matsalar na dakatar mana da account gaskiya shine yawan ɗora marasa lafiya gaskiya. Kamar yawanci muka ɗora marasa lafiya ba sa sayar harkar marasa lafiya ko harkar neman taimakon da muke yi. Dan akwai da tun muna sa account number, suka hana sa account number, muna ɗan nuna ciwo suka hana nuna ciwo. To duk wasu ka'idojin su dai wannan account ɗin na duk wani ka'ida ina bi. To kullum kuma suna fito da wasu abubuwan da baka san da su ba.
In ka duba za ga cewa sai ka yi abu sai a ce maka ka karya, ka yi regulating, ka yi violating wannan ɗinsu, wannan ɗinsu da suka saka.
Community standard ko kuma community guidelines.
To baka ma san cewa ka yi violating ba sai ma an community guidelines ɗinsu ba, sai su wai ka yi violating ba community guidelines ɗinsu ba.
To,
To haka suke cewa. To shi yasa muka yi tunanin duk wasu masu ƙungiyoyi ma yanzu da yawa sun haƙura, irin masu harkokin taimakon nan. Kamar abin da muka fahimta, sun fi so su ga kawai ana ta sharholiya da baɗala da kiɗa da menene.
to yanzu kamar ke da kike amfani da shafukan sada zumunta.
Kamar sun fi son irin
Kamar ke da kike amfani da shafukan sada zumunta wurin neman taimako ɗin da ma marasa lafiyan su kawo miki ƙorafi ko ƙoƙon bararsu. Ta yaya wannan dakatarwa ko waɗannan sakatar da shafukan sada zumunta ke sanya miki su iya shafi ayyukanki?
Na. Ai ya shafi ayyuka na ƙwarai da gaske. Kaga da wancan main account ɗina na Instagram wanda nake da mabiya sama da 500,000, wanda tuntunin kowa ya sani da shi tun ina marubuciya ta Fauziya Islam aka san da shi, nake mu'amala ta da shi. Mutane manyan mutane ne akan wannan account ɗin da suke iya taimakawa, wanda kusan zan iya cewa kusan duka arewacin Najeriya duk wani babba da ya ce ta da kai ko bai following ba, to yana leƙawa account ɗin ya ba da taimako. Saboda haka a lokacin muka post muka iya samun a kwana ɗaya kwana biyu muna iya samun taimako, mu taimaka mara lafiya na miliyoyin kuɗi. To daga baya bayan an rufe shi sai ya zama na cewa ba mu da hanyar da za mu sanar da mutane cewa ga halin da al'umma suke ciki. To sai yanzu ne na ɗan fara ƙoƙari akan buɗe wannan sabon da na yi, duk da cewa na ɗan zama frustrated a baya, na ma so kamar in haƙura ma tunda abin ya taɓa zuciyata. To sai na ce kai bai kamata kuma na haƙura ba, tunda akwai mabuƙatan kullum kullum ina ta gaya mutane cewa ba mu da hanyar da za mu taimaka muku, ba mu da hanya, dama ta social media muke taimaka muku, to ba hanya yanzu, ku yi haƙuri. To sai na ga abubuwan mutane suna shiga cikin damuwa, kuma mu Allah ya ba mu damar, sai na fara ƙoƙarin dawo da account ɗin nawa, ina ta sanar da mutane, ana taya ni sanar da mutane cewa mun fa dawo, ga wani sabon account ɗin mu, ga sabon handle ɗin mu. To mun fara ƙoƙarin dawowar fa kenan, yanzu mun kusa tara mabiya kusan 100,000, kusan 40,000 amin. Kuma yanzu kuma shekaran jiya kuma shi ma sun dakatar da shi. Yanzu kwana biyu ma na kasa leƙa Instagram ɗin.
To yanzu kenan ta ina mutane za su riƙa samun ki idan an ci gaba da goge shafukan naki misali?
To akwai account ɗinmu na Creative Helping Needy Foundation na ƙungiyar mu, wanda duka ina jin mabiyan kashi ba su fi mutum 200 ba. To yau dai yanzu dai da na haƙura ma kawai na ce anya ma ba zan haƙura da harkar na ta taimakon nan ba. To yau dai kawai sai dai da muka ɗan yi wani aiki muka raba kayan abinci, sai na ce bari in je in gwada ɗorawa akan wancan shi handle namu na foundation ɗin namu mai suna Creative Helping Needy Foundation a Instagram ɗin kenan. Sai na je na ɗora, da na ɗora ina ji har yanzu da na ɗora an kusa awa ɗaya bai fi mutum ɗaya ne ya kalla ba. To kaga ba damar ko ban haƙura ba dole zan haƙura tunda ba ni da mutanen da za su taimaka, tunda ba mutane ba su san shi wancan account ɗin ba. Sannan shi ma account ina na Facebook ɗin nan wanda main account ɗin da kowa ya sanni da shi, wanda kowa yake gani na da shi, shi ma sama da mutum 500,000, shi ma da aka dakatar da shi. To yanzu wanda nake ƙoƙarin dawo da shi page ɗina, to an ɗan dawo, amma idan misali a da mutum 500,000 ko miliyan 1 suna kallon abu.
To a ƙarshe Malama Fauziya, wane darasi kika koya daga yadda waɗannan shafuka suka bi kafofinki na sada zumunta suka nome?
To abin da darasin da na koya shine kawai na gano cewa dukkaninmu masu harka irin taimakon nan dole sai mun yi haƙuri da ci gaba da taimakawa al'umma, saboda in muka haɗu da juna yanzu kaga akwai wata da na sani wata a nan Kaduna, Voice of Bazawara, ita ma tana complain akan cewa ita ma an takura wa account ɗin nata, wanda duk lokacin da ka ɗora wani abu za su iya rufe maka account ɗinka. To yau an ka bi wannan ƙa'ida, gobe za ka bi waccan, jibi baka sani ba an kuma sake wata. To darasin da na koya shine kawai su dai abin da suka fi so a yi, kamar da sun ce sada zumunta ne, kamar zumunta kawai suke so a sada.
DCL Hausa Hausa Hausa.